Har kullum yaƙi ko kuma mu ce rikicin da yake wakana tsakanin ƙasar Amurka da ƙasar Iran yana ɗaukar sabon salo da kuma fuskoki da dama, musamman ta fannin abin da ya shafi siyasar diflomasiyar duniya da kuma ta yankin Gabas ta Tsakiya, wadda ta shafi daidaiton iko da kuma ƙoƙarin kowa ya kafa ikonsa. Haka kuma wannan rigima tana ci gaba da shafar harkar tsaro, a musamman a yankin Gabas ta Tsakiyar, da kuma abubuwan da suka shafi tattalin arziki, wanda za mu iya cewa ma tattalin arzikin duniya tuni wannan yaƙi ko wannan rikici yake ci gaba da shafarsa, musamman abin da ya shafi wato alaƙar man fetur da iskar gas. To ana cikin wannan yanayi kuma a yau, daga jiya zuwa yau, akwai muhimman bayanai da suke fitowa. Misali, inda ministan harkokin wajen ƙasar Iran, wato Abbas Araghchi, ya kai ziyara ƙasar China domin ƙara jaddada alaƙa tsakanin ƙasar Iran ɗin da ƙasar wato China, inda shugaban ƙasar China ko kuma jagoran ƙasar China Wang Yi ya tabbatar da wato burin ƙasar China na ci gaba da tallafa ƙasar Iran, da kuma har ya kira da cewar ya kamata ƙasar Iran ɗin a wato ta yi haƙuri a zauna a ci gaba da ƙoƙarin kawo sulhu tsakaninta da Amurka. A nan kuma ministan harkokin wajen ƙasar Iran ɗin ya fito ya bayyana cewar wato ƙasarsa ta Iran a shirye take ta yi sulhu da ƙasar Amurka, amma duk wani sulhu dole ya kasance cikakke, mai ma'ana, kuma wanda yake mai amfani ga ƙasar ta Iran. Ya jaddada cewar ƙasar Iran ba za ta yarda da wani sulhu wanda za a yi ba wanda zai cutar da Iran ɗin ko kuma ya dakushe wato ƙarfinta ko kuma wato ƙimarta da darajarta a matsayin ƙasa mai 'yanci. Baya ga haka kuma, a gefe guda shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya jingine wannan aniya da ya ɗauka, wadda a satin da ya gabata ya fito da wani sabon tsari na cewar ƙasar Amurka ko hukumar tsaro ta Amurka za ta tura sojojinta na sama da na ruwa domin su je su yi ƙarfa-ƙarfa su fatattaki sojojin IRGC na ƙasar Iran, domin su tabbatar an buɗe mashigar ruwa ta Hormuz, kuma an ci gaba da bawa wato manyan jiragen masu dakon man fetur da iskar gas damar wucewa ta wannan mashiga, domin a ci gaba da samun hada-hadar man fetur ta duniya ta dawo hayyacinta. Sai dai a yau ɗin shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya ce ya jingine wannan wato shiri da ake yi na tura sojojin wanda suka kira da wato Operation Freedom, wanda ya ce sun yi haka ne domin su ba da damar a ci gaba da tattauna sulhu ta neman kawo ƙarshen wato wannan rikici da yake wakana tsakanin ƙasar Amurka da ƙasar Iran. Haka kuma a gefe guda mataimakin shugaban ƙasar Amurka JD Vance ya jaddada cewar wato wa shirin Amurka na fatattaka da yaƙar Iran wanda aka fara tun ranar 28 ga watan biyu na wannan shekara ta 2026, wanda har aka kashe jagoran koli na ƙasar Iran Ayatollah Ali Khamenei. To shi mataimakin shugaban ƙasar Amurka JD Vance ya ce Amurka ta yi nasara, kuma wannan wato yaƙi da ta shiga ta kammala shi, ta ci nasara. Ya ce babban abin da yake gaban Amurka yanzu shine sabon shiri na ganin ya kuma za ta sake kullo ƙasar Iran ta wata fuska, amma wancan lissafin an ajiye shi, wato yaƙin da aka ɗauko kenan. To waɗannan duka dai suna cikin abubuwan da za mu duba a fashin baƙin namu na yau da za mu duba. Don haka da farko sai mu duba mu ga kalmar da mataimakin shu ko kuma mu ce ministan harkokin wajen ƙasar Iran Abbas Araghchi ya yi na cewar ƙasar Iran ba za ta yarda da duk wata yarjejeniya ba sai yarjejeniyar ta kasance mai adalci kuma cikakkiya wadda za ta taimaki ƙasar Iran. To shin me hakan yake nufi daga mahangar ita Iran ɗin? Me Iran take nufi da wannan kalma? To idan muka duba za mu ga kalmar yarjejeniya mai adalci kuma cikakkiya a ɓangaren Iran tana nufin ita Iran ɗin ba za ta amince da wata yarjejeniya da za ta tauye haƙƙinta ko tsaronta ba. Ƙasar Iran ɗin na son yarjejeniya da za ta haɗa da ɗaga takunkumai ko janye takunkumai kala-kala da aka ɗora mata tsawon shekaru, kuma ba ta damar ci gaba da shirinta na nukiliya wanda ta ce haƙƙi ne da ikon ƙasarta ta yi, domin shirinta ba na rigima ba ne ko na rikici, da kuma ƙoƙarin Cewar ita ƙasar Iran ɗin tana neman a tabbatar mata cewar ba za a ƙara kai mata hari irin wanda aka kai mata a wannan shekara a watan 2 ranar 28 ga watan Fabrairu ba. Ita ƙasar Iran tana son a jaddada cewar babu wani hari da Amurka ko Isra'ila za su ƙara kai mata. Na biyu kuma, a jaddada cewar an ba ta ko an biya ta diya na abubuwan da wato aka yi mata. Saboda haka a nan Iran na ƙoƙarin tabbatar da daidaito a yarjejeniyar, ba wai kawai ta karɓi sharuɗan da Amurka take gindayawa ba a duk zaman da ake na ƙoƙarin wannan wato zaman sulhu. Don haka ne ma muka dubi ilimin alaƙar ƙasa da ƙasa a mahangar gada gatar realism, za mu ga masana kamar su Hans Morgenthau sun nuna cewa kowace ƙasa tana neman kare muradanta na ƙasa, wato national interest ne. Saboda haka wannan yasa Iran ke nacewa kan sharruɗan da za su tabbatar da tsaronta kuma su ba ta kariya. Baya ga haka, sai mu duba mu ga kuma to ita ne yasa Amurka ta dakatar da wato shirinta na tura dakarun sojojinta na sama da na ruwa domin a buɗe mashigar ruwa ta Hormuz. Yanzu shugaban Amurka Donald Trump ya ce sun jingine wannan shiri, za su ba wa tattaunawar da ake shirin yi ko ake cikin yi dama wajen ganin an kawo ƙarshen yaƙin ba tare da ɗin an yi wannan yaƙi ba. To idan muka duba wannan jinginewa da Amurka ta yi na wannan shiri da take yi, za mu ga Amurka ta dakatar da wasu ayyukan ne ko wannan shiri domin ta ba diplomasiya dama, musamman ganin cewa rikicin yana da tsada kuma yana iya faɗaɗa. Amurka tana tsoron rikicin ya ci gaba kuma ya ci gaba da faɗaɗa domin yana taɓa manyan ƙawayenta na yankin Gabas ta Tsakiya. Haka kuma ƙasar Amurkan tana kashe kuɗaɗe, saboda haka yaƙin ya mata tsada da yawa. Don haka Amurkan take ta duk da irin kurin da take da irin kuma cika bakin da take da irin barazanar da take, amma kuma tana jaddada cewar tana son a yi sulhu kamar yadda hakan yake nuna. Saboda haka wannan mataki ya nuna cewa Amurka tana fahimtar cewa ba za a iya samun cikakkiyar nasara ta hanyar soja kawai ba. Don haka Amurka na ƙoƙarin haɗa ƙarfi a gefe guda, kuma tana ƙoƙarin amfani da salo na diplomasiya da wayo ganin wajen cewar an kawo ƙarshen wannan rikici wanda ita Amurkan ta shiga ba tare da ta yi masa shiri mai kwakwara ba, kuma yanzu abin da Amurkan ta yake damunta. Don haka ne ma muka dubi a ilimin alaƙar ƙasa da ƙasa a mahangar wato masu sassaucin ra'ayi ta liberalism, za mu ga cewar masana irin su Robert Cohen sun nuna cewa haɗin kai da tattaunawa suna da muhimmanci wajen warware rikici. Don haka ne wato akwai buƙatar kenan Amurkan, musamman domin ita ce ƙasar da ta kai wannan hari, dole ta sassauta, inda haƙuri ma ya kamata ta bada haƙuri, in diya ya kamata ta biya diya, duk don a kawo ƙarshen wannan rikici. Saboda haka kuma sai mu ƙara duba mu ga wane matsayi ita ƙasar China take takawa a wannan rikici, domin tun da aka fara wannan rikici ƙasar China take tsoma baki. Kuma gashi a labarin da yake fitowa, wato ministan harkokin wajen ƙasar Iran Abbas Araghchi ya kai ziyara ƙasar China domin jaddada alaƙar da take tsakanin ƙasar Iran da China. Har ma shugaban China ya jaddada cewar China tana tare da Iran, za ta tallafi Iran a duk abin da ya kamata, amma ya yi kira ga ƙasar Iran cewar ta yi haƙuri ta yi sulhu da Amurka domin a kawo ƙarshen wannan yaƙi ba tare da an ci gaba da gwabza yaƙi ba. Saboda haka idan muka dubi wato rawar da China take takawa a wannan rikici, za mu ga ƙoƙarin ita China tana ƙoƙarin zama mai daidaita rikici da kuma ƙarfafa matsayinta a siyasar duniya ta hanyar goyon bayan Iran da tabbatar da cewar za ta bata gudunmawa, amma a ɗaya hannu kuma tana kira ga Iran ɗin, tana lallashin Iran ɗin ta tsagaita wuta. Don haka ita ƙasar China na ƙoƙarin nuna cewa ita ma babbar ƙasa ce mai tasiri. Don haka ita China na amfani da wannan rikici domin ƙara tasirinta da ikonta, kuma tare da tabbatar da cewar ta riƙe matsayinta da take da shi na ganin cewa ita ce babbar ƙasa da take tallafawa ƙasar Iran ɗin a duk abubuwan da suke wakana. Don haka ne ma muka dubi ilimin alaƙar ƙasa da ƙasa a mahangar wato daidaiton iko ta balance of power, Za mu ga cewar masana irin su Kenneth Waltz sun nuna cewa ƙasashe masu ƙarfi suna ƙoƙarin daidaita iko tsakaninsu. Don haka ita China tana amfani da wannan yaƙi domin wato ta jaddada ikonta wajen ganin ita Iran ta ci gaba da dogaro da ita. Kuma ƙasashen yamma sun nemi ita China ɗin ta shiga cikin wannan rikici domin a kawo ƙarshensa, domin ana ganin China tana ɗaya daga cikin ƙasashe da za su iya faɗa wa ƙasar Iran kuma ta ji ta yadda. Saboda haka wannan shine matsayin ƙasar China da take takawa a wannan rikici. To baya ga haka kuma sai mu duba mu ga me tasirin mashigar ruwa ta Hormuz yake da shi har kullum cikin tattaunawar sulhun nan. Domin ita wannan mashigar ruwa ta Hormuz, kamar yadda muka faɗa, tasirinta ya kai ya kawo, ita ce ruhin wannan rikici. Don haka ne ƙasar Iran ta riƙe maƙogwaron mashigar ruwa ta Hormuz, take amfani da ita wajen juya akalar yadda rikicin yake tafiya. Don haka a gani na mashigar ruwa ta Hormuz tana daga cikin manyan kayan matsin lamba da Iran ɗin ke amfani da su tun fara yaƙin. Saboda haka duk wani rikici a wannan mashiga yana shafar kasuwancin man fetur a duniya, kamar yadda yanzu wato rikicewar al'amurori da hada-hada da shige da fice a wannan mashigar ruwa ya janyo wato taɓarɓarewar farashin man fetur da iskar gas ya yi tsada kuma ya yi tashin goron zabi, wanda hakan ya shafi duk wasu al'amurori na hada-hadar yau da kullum a ƙasashe da dama na duniya. Saboda haka Iran na amfani da wannan matsayi na wato riƙe iko da wannan mashiga ta Hormuz domin samun riba a duk wata tattaunawa da ake ta neman kawo ƙarshen wannan yaƙi. Saboda haka wannan al'amari ko wannan wato matsayi na mashigar ruwa ta Hormuz yana da matuƙar mahimmanci, kuma dole ne duk tattaunawar da za a yi, wato ita wannan mashigar ruwa ta Hormuz ta kasance ita ce wato jigo na tattaunawar, domin ita Amurka yanzu duk yaƙin nan da ake babu abin da yake damunta irin wato rufe mashigar ruwa ta Hormuz. Haka kuma mashigar ruwa ta Hormuz rufe ta shine babban dalilin da ya sa wannan yaƙi ya shafi duniya kai tsaye, domin an jaddada cewa mashigar ruwa ta Hormuz tana wato kaso 20% na man fetur da ake fitarwa zuwa kasuwannin duniya yana wucewa ta wannan mashigar ruwa ta Hormuz. Ƙasashen wato Gulf, musamman na Larabawa irin su Saudi Arabia, Bahrain, Kuwait, Qatar, United wato haɗaɗɗiyar daular Larabawa UAE wato Dubai, dukkansu sun dogara, har ita ma Iran ɗin mafiyanci sun dogara da wannan mashigar ruwa domin fitar da man fetur ɗinsu su siyar a kasuwannin duniya. So da haka kenan kaso 20 na man fetur ɗin duniya yanzu baya samuwa, an samu na ƙasansu. Don haka wannan wato mashigar ruwa take zama muhimmiya a wannan rikici. To baya ga wannan kuma sai mu duba mu ga shin akwai yiwuwar samun sulhu mai ɗorewa a wato yadda ake ta tafiyan nan, a zauna a ce za a yi sulhu, a zauna a ce za a yi kaza, a ce za a yi kaza, har yanzu dai ana gaba ana baya a wannan turka-turka. To shin akwai yiwuwar samun sulhu mai ɗorewa kuwa? To ni a fahimta ta akwai yiwuwar samun sulhu, amma dole ne ɓangarorin biyu su nuna sassauci, kamar yadda na sha jaddadawa a duk fashin bakin da na saba yi akan wannan rikici. Duk da rashin yarda, kasancewar ana tattauna alama ce mai kyau. So da haka sulhu zai dogara ne da yadda za a daidaita bukatun tsaro da tattalin arziki. Don haka ne ma idan muka dubi ilimin alaƙar ƙasa da ƙasa a mahangar liberal peace theory, wato kawo sulhu cikin sauƙi, wato wani gundarin bayani ne na masana a wannan ɓangare irin su Immanuel Kant, suka nuna cewa tattaunawa da haɗin kai ce kawai take kawo zaman lafiya da kawo ƙarshen rikici da turka-turka. Don haka ne wato amincewa da fahimtar juna tsakanin Amurka da ƙasar Iran shine babban abin da zai kawo ƙarshen wannan rikici. Sai dai akwai masanan da suke togaciya, suke jan layi cewar rikici tsakanin ƙasar Amurka da ƙasar Iran abu ne mai wahala ya kawo ƙarshe, ko da an tsagaita wuta an daina yaƙi na gwabza yaƙi, amma turka-turka da ƙiyayya da gaba da kuma lakacewa juna hanci ba zai ƙare ba. Saboda me? Ƙasar Iran ta kafu ne, ƙasar Amurka kai wato ba za ta taɓa yafe wa ƙasar Iran ba, domin ƙasar Iran a da kafin juyin juya halin musulunci na shekara ta 1979.
Ƙasa ce wadda take wato biyayya ga Amurka. Amurka tana amfana da arzikin man fetur na ƙasar Iran da sauran arziki na ma'adanai na ƙasar Iran. Sarki wato ƙasar Amurka ta jaddada ikon sarauta a ƙasar Iran, ta kuma bawa ko kuma wato sarkin Iran Shah Reza Pahlavi ya zama ɗan lelen Amurka, a yayin da shi kuma yake buɗe wa Amurka taskar arzikin Iran, Amurkan take amfana da ita. Kwatsam malaman musulunci da 'yan gwagwarmaya a ƙasar Iran suka bujiro da juyin juya hali wanda ya kifar da gwamnatin sarauta a cikin shekara ta 1979, inda Ayatollah Ruhollah Khomeini da kuma Ayatollah Ali Khamenei suka haɗu da sauran 'yan gwagwarmaya aka kifar da tsarin sarauta, aka kafa tsarin gwamnatin musulunci na jamhuriyar musulunci. To tun daga nan fa ƙasar Amurka ta ja layi da ƙasar Iran, domin ta tabbatar ƙasar Iran ba za ta daidaita da Amurka ba, domin ƙasar Iran an kafa ta ne akan tsarin musulunci na jamhuriya. Ƙasar Amurka kuma tana son a ci gaba da ko dai tsarin sarauta wanda zai ci gaba da yi mata biyayya, ko kuma tsarin demokaradiyya irin wanda Amurkan take yi, wanda shine zai ba Amurka dama ta ci gaba da morar arziki na ƙasar Iran kamar yadda take more arzikin sauran ƙasashen yankin Gabas ta Tsakiya, musamman ƙasashen Larabawa. Saboda haka tun daga wannan lokaci ƙasar Amurka ta yi Allah wadare da ƙasar Iran, kuma tun daga wannan lokaci hulɗar jakadanci ta ƙare. To ana tafiya kuma ƙasar Iran tana bunƙasa, ƙasar Amurka kuma tana ta taɗe ƙasar Iran, tana ɗora ƙasar Iran takunkumai da kuma toshe duk wata kafa da ƙasar Iran ɗin za ta yi amfani da ita wajen ganin ta tsira ta ci gaba. So da haka ƙasar Amurka ta dinga yin waɗannan abubuwa har ƙasar Amurka ta tallafa wa Saddam Hussein da makamai ya afka ƙasar Iran da yaƙi, amma duk da haka ƙasar Iran ɗin bata durƙushe ba, ta rushe ba. Ƙasar Amurka kuma ta ci gaba da ɗora takunkumai kala-kala akan ƙasar Iran, duk da ƙoƙarinta na ganin ƙasar Iran ta durƙushe. Saboda haka ƙasar Iran a tarihi tana da duk waɗannan abubuwa da Amurka ta shayi mata na ganin ta durƙusar da ita. Saboda haka fahimtar juna za ta wahala tsakaninsu. Baya ga wannan ƙiyayya kuma da ta ginu tsakanin ƙasar Amurka da ƙasar Iran akan cewar ƙasar Iran ta zama jamhuriyar musulunci, Amurka ta daina amfana da arzikin ƙasar Iran, to kuma ƙasar Iran ta ci a ƙasar Amurka ta ci gaba da sa wa ƙasar Iran takunkumi. A kwana a tashi kuma ƙasar Iran ta ci gaba da bunƙasa har ta ɗauko shirinta na nukiliya, wanda shine babban abin da ya ƙara buɗe babin rigima tsakanin ƙasar Amurka da ƙasar Iran. Ƙasar Amurka, shugabanninta na baya har zuwa na yanzu Donald Trump, sun sha alwashin cewar matuƙar Amurka tana matsayin ƙasa mai ƙarfi a duniya, ba za su taɓa barin ƙasar Iran ta mallaki makamashin nukiliya ba. Wannan shine matsayin shugabannin Amurka, kuma ita aka dinga yi, aka yi ta zaman yarjejeniya akan a hana ƙasar Iran mallakar wannan makami, saboda ƙasar Amurka tana ganin ƙasar Iran idan ta mallaki wannan makami to kashinta ya bushe. Har ma Amurkan tana kallon duk wani muradinta da wasu manufofinta sun kawo ƙarshe a yankin Gabas ta Tsakiya matuƙar ƙasar Iran ta mallaki makamin nukiliya. Don haka ƙasar Amurka ta fake da cewar wannan makami na nukiliya haɗari ne mallakarsa, don haka babu dalili da za a yadda a bar ƙasar Iran ta mallake shi. Duk da ita ƙasar Amurkan ta mallaki fa makamin, har ma ta taɓa amfani da shi a yaƙin duniya na biyu, kuma manyan ƙawayenta irin su Amurka, Faransa da sauransu, duk ana da tabbacin har Isra'ila duk sun mallaki wannan makami, amma suna tsoron ƙasar Iran ta mallaka, suna tsoron ƙasar Iran ta mallaki wannan makami. Don haka ƙasar Amurka ta ja ta take ta ce wannan shine babban burinta na ganin cewar bata bar ƙasar Iran ta mallaki wannan makami ba. To amma a nata ɓangaren, ƙasar Iran ta jaddada cewar shirinta na nukiliya shiri ne na zaman lafiya, shiri ne wanda take yi domin ciyar da ƙasar ta gaba ta fannin harkokin samar da wutar lantarki isasshiya, samar da ayyukan yi, da kuma ciyar da tsarin wato fasaha, ci gaban fasaha da ci gaban kimiyya. Saboda haka ƙasar Iran ta tabbatar da cewar wannan ikonta ne na ƙasa da abin da zai taimake ta. Babu wata ƙasa da za ta ɗaga mata yatsa ko ta hana ta a kan ta samu nukiliya ko ta ce ta yi. Ma'ana babu wata ƙasa da za ta sa ta ta yi ko ta bari.
Ƙasar Iran ta jaddada ikonta cewar ita ƙasa ce mai 'yancin kanta, ita ƙasa ce wadda take da ikon kanta, kuma babu wata ƙasa da ta isa ta keta mata alfarma ta yaƙe ta duk akan shirinta na nukiliya. Saboda haka ƙasar Iran ta jaddada cewar ko da za a ƙarar da mutanen ƙasar gaba ɗaya, to su dai jagororin ƙasar Iran sun jaddada shirinsu na nukiliya. To wannan shine babbar matsalar sulhu da fahimtar juna tsakanin ƙasar Amurka, kuma shine wasu masanan suke kallon cewar abu ne mai matuƙar wahala ƙasar Iran da Amurka su fahimci juna, duk saboda wannan babban dalili. Amurka dai ba za ta taɓa naɗe hannunta ta yadda ta bar Iran ta mallaki makamin nukiliya ba. Ƙasar Iran kuma ba za ta naɗe hannunta ta ce yau na daina samar da shiri na nukiliya ba saboda Amurka ba ta so. Ƙasar Iran ta daɗe tana shirin ta na nukiliya, ta kuma tsallake duk wani takunkumi da duk wani matsi har ta kawo yanzu da ake ganin kusan kaso 95 Iran ɗin ta kai kusan cimma wannan buri nata na samun shirin nukiliya. Saboda haka ta yadda a yanzu a yi mata roman baka da sunan diplomasiya da sulhu, ko kuma a ce za a zare mata ido akan ta sauka daga kan wannan layi da ta ɗauka, to ba abu ne mai ɗorewa ba, ko ba abu ne wanda ƙasar Iran za ta karɓa ba. Shi yasa ake ganin wannan rikici tsakanin ƙasar Amurka da ƙasar Iran rikici ne wanda zai daɗe ana yin sa har sai dai wata ƙasar ta gaji ta bar wata, ko dai Iran ɗin ta gaji ta yadda da buƙatar Amurka, ko ita Amurka ta gaji ta haƙura ta bar Iran ta samar da wannan shiri nata na nukiliya. Saboda haka dai yarjejeniya tana da wahalar yiwuwa, amma dai masana da yawa, har ni, ina da fahimtar cewar Amurka ce kamata ta sassauta matsayarta akan wannan al'amari na wato shirin nukiliyar ƙasar Iran. Ƙasar Amurka ta yadda cewar ƙasashe da dama yanzu sun taso sun yi ƙarfi, ba kurari ko ƙarfin soja ne zai iya murɗe su ko ya iya sa su su abin da ake so ba. Dole Amurka ta girmama alfarmar ƙasashe da dama a duniya. Wani abin Amurka ko da ba ta so haka za ta haƙura ta bari a yi. Idan da ta hana saboda tana ganin a da ƙasashen da suke da ƙarfi ba su da yawa, to yanzu ana samun canji, duniya tana canzawa, kuma Amurka ya kamata ta dinga koyi da tarihi da ko fahimtar cewar duniya irin abin da su Turawan suke faɗa ne da cewar is dynamic kuma revolving take, tana jujjuyawa ne, yau gare ka ne, gobe ga ɗan uwanka. Kuma waɗanda da aka rena, ƙasashen da ake ganin ba za su iya ba, yanzu za su iya. Dole Amurka ta yadda ta karɓi yanayin da ta samu kanta domin duniya ta zauna lafiya.